Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar amarya kashi na 17 na marubuciya Rahama Kabir. ‘Yan uwa, sai ku yi mana afuwa sakamakon kashi na 17 da muka ɗora muku. Babu murya, ba ta fito sosai ba, da fatan za ku yi mana afuwa. Shi yasa muka sake kawo muku wani kashi na 17 ɗin. Muna godiya da kasancewa da kuke a koda yaushe tare da mu. Madina sai wajen ƙarfe 3 ta fito ta shiga kicin bayan ta bata lokaci a ɗaki wajen kallon bidiyon miyar da za ta yi. Duk da Kausar ta tura mata voicing ɗin yadda za ta haɗa, amma bai gamsar da ita ba. Sai da ta kalli bidiyon wata baturiya wanda wannan ne ya fi kwanta mata a rai. Nan take ta yi saving ɗin wasu bidiyon abincin matar kamar kala-kala. Kafin ta samu damar fitowa ta fara aikin girkin. Ta saka Jidda ta fara yanka mata kayan coleslaw. Daga bisani ta ɗebo kayan miya ta wanke sai ta markaɗa su. Ta fito da naman kaza daga firiza ta wanke don a cikin miyar ta niyyar sakawa ba za ta yi mai wani fefe cikin ba. Ta daura miya tana yi tana kallon bidiyon nan. A taƙaice miya ce ta yi na ƙasar da ba tamu ba don har da siga aka saka a ciki. Sannan kazar nan ba ta fashe ba soyawa ba ta fashe ba soyawa haka ta tsummula cikin miyar suka yi ta dahuwa har suka rafke a cikin tsokar ya bar jikin ƙashin. Miya da ya ido ya sha man gyaɗa shar, sai dai a baki ne sai in an ci an ji. Daga nan ta ɗaura tafashen shinkafa ta lafta mata ruwa har sai da ta dafe kafin ta wanke. Allah ya sa shinkafar 'yar gwamnati ce mai shan ruwa, ko da ta mayar ta turara ta yi mugun laushi. Wannan girkin ya ɗauke ta kusan awa 3 ana abu guda, ta ɓata kaya da yawa sai Jidda ce ta wanke su tana gyara kicin ɗin. Nan ta haɗa coleslaw ta saka a tire guda biyu mai kyau ta rufe su da foil paper. Kana ta saka nasu a firiji ta haɗa abincin Hajiya a kula mai kyau na miya daban da na shinkafar. Ta saka a babban kwando ta bawa Jidda ta kai tare da tiran coleslaw ɗin. Ta amsa tana yi mata sai an jima ta wuce, sai dai ta saka a ranta ba za ta ƙara zuwa ta wahalar da ita aiki irin haka ba don ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Ko da ta shiga falon wajen 6 saura ta samu Abba da Hajiya duka a falon. Ta yi musu sannu da gida kana ta dire kayan abincin a gaban Hajiya tana cewa, "Anti Madina ce ta ce in kawo." "Ikon Allah, yanzu fa nake shirin kira in ce ki zo ki ɗaura mana abincin dare. Allah ya sa ma ba mu yi ba sai dai da a yi asararsa. Ɗauka ki kai kicin ki aji." "Hajiya, wallahi ba zan sake zuwa taya ta aiki ba don ta wahalar da ni sosai. Wai fa har kulan nan da kika saka mata dambu ba ta wanke ba. Ta haɗa uban wanke-wanke sai da na je na yi mata. Ga gyaran ɗaki da wanke bayi. Dustbin ɗin bayin ta ya cika da wanki. Wai cewa ta yi gobe in je in yi mata, kuma ni Allah ba za ni ba." "Kai Jidda, tun ba je ko ina ba za ki fara nuna ganda da rashin kunya ko? To ai ko sai kin je kin yi mata su, sannan ban da rashin kirkin Sakina ko Mufida ba za ta saka ta yi mata wanke-wanke ba?" "Hajiya, wallahi Anti Madina ba ta da kirki ita ma, ɗazun fa wai don maman Mufida ta bani abinci in ci wai ba zan ci ba sai dai in mayar mata, kuma ita ba ta girka ta bani ba. Idan baki min shiru ba sai na ci mutuncinki. Dalla je ki ajiye kayan abincin ki ɗauko mini waya ta a ɗaki," cewar Hajiya a tsawace. Jidda cikin turo baki ta wuce tana ƙunƙunin ba za ta je yi mata wankin ba. Hajiya ta duba Alhaji tana cewa, "Ka ga ɗiya albarka, wai abinci ta aiko mana da shi." Alhaji ya ce, "Ta aiko miki da shi dai don babu ni a wannan cimar. Idan akwai sauran farfesun kan ragon nan ki ɗumama mani shi, an jima zan ci da biredi." "Haba Alhaji, ai ka sa albarka abincin amarya ka ji a girkin yake ko?" "Wannan sai ke uwar kwaɗayi, amma ba Nuhu a wannan zancen." Ya yi maganar yana ‘yar dariya. Hajiya ta gimtse bakinta ganin yana neman danƙara mata magana. Kiran sallah ya sa suka miƙe don yin alwala.
Madina kam tunda ta koma ɗaki ta zauna tana mayar da numfashi don ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Da ƙyar ta miƙe ta samu ta wanka, ta saka kaya marasa nauyi, ta gabatar da sallar magariba kafin ta fito falon ta ta kwanta a doguwar kujera tana chatting da Kausar. Don har hoton abincin ta ɗauka tana tura mata tare da bata labarin yadda ta sha wahalar aiki. Kausar ta tura mata da voice tana cewa ai da kan abinci ya yi kyau masha Allah, sai dai saura a baki aji yadda yake. Haba ai wallahi abincin nan ko gwamna zai ci ya yaba don ya yi daɗi sosai, cewar Madina da ta rubuta mata amsar tana murmushi a fuskarta. Sai daɗi take ji yau ta yi abin arziki a girki, fatan ta Allah ya sa Hamid ya yaba, duk da ita ta ɗanɗana ta ji komai ya yi daidai. Haka ta ɓata lokaci har aka kira sallar isha'i kafin ta miƙe ta dawo bedroom ɗinta ta gabatar da sallah. Tana idarwa ta miƙe ta tsaya jikin madubi ta shiga saka hannunta idonta yana ruwa tsabar son ta yi kuka don ya yi ja. Yadda za ta samu damar kunna wa Sakina makirci don ba ta manta abin da ta yi mata ba ɗazu. Sosai ta riƙa azabtar da idonta har sai da hawaye ya riƙa fita sosai. Sai ta samu gefen gado ta zauna tana murmushin mugunta, ta san duk inda Hamid yake ko ya kusa shigowa gida. Da yake hawayen ta tsokano shi ne ga yajin da idon take yi na tsokale shi da ta yi, ya dinga fidda ruwa. A wannan yanayin ta ji dirar motar Hamid, sai ta kwanta a gefen hagunta ta ba wa ƙofa baya yadda za ta ji daɗin haɗa makirci. Ba jimawa Hamid ya shigo falon, yau ya samu ba kowa, hatta yaran bai ji motsinsu ba. Ɗakin sai ya fara shiga ya rage kayan jikinsa ya saka jallabiya da nufin in ya ci abinci sai ya yi wanka don da yunwa ya shigo gidan. Ɗakin Madina ya nufa yana murɗa handle, Madina ta shiga shashshekar kuka. Ko da ya shiga ya ganta aka a rikice, ya ƙarasa bakin gadon ya tsaya yana cewa, "Madina, lafiya kike kuka, me ya faru?" Ai kamar tana jiran ya tambaye ta sai ta rushe da kuka mai sauti. Hamid ya kama hannunta ya ɗago ta yana ƙara tambayar ta me take wa kuka. Ganin ta ki magana ya sa shi zama a gefen gadon ya rungumo ta ya shiga rarrashi. Sai da ya samu ta yi shiru kafin ya kuma jefa mata tambaya. "Madina, me ya faru ne? Wallahi da kin tayar mini da hankali." Sakina ce ta mare ni har ta yi mini barazanar wai ko na ki ko na so sai na bar mata gidanta. Sannan ɗazu da rana da na saka Mufida ta taya ni aiki ta ce ba za ta yi ba, wai ban isa na saka ta ta yi min aiki ba tunda ba haifarta ne ba. Ta ƙare magana cikin shashshekar kuka. Shiru Hamid ya yi na 'yan daƙiƙa, daga bisani ya sauke numfashi. "Sakina ce ta ce haka? Sannan me kika yi mata da ta mare ki?" Sai ta ce tun lokacin da na saka Mufida aiki ta hana, don na ce ai ina da ikon saka ta ta mini aiki shine ta zage ni don na rama ta mare ni. Wallahi tun lokacin kaina kamar zai fashe saboda ciwo, da ƙyar ma na samu ne girkin don kiran Hajiya ne ta aiko mini Jidda ta taya ni. Ina zuwa, abin da ya faɗa kenan ya miƙe da sauri ya fito ya isa falon ya zauna yana girgiza ƙafa. Sai ya shiga kwalawa Sakina kira. Tunda Sakina ta ji kiran sakan ta san da magana, Madina ta gama haɗa mata bom. Don haka ta miƙe ta saka hijab ta fito falon ta samu kujera ta zauna tana cewa, "Sannu da dawowa gani." Kallonta ya yi a wulakance ce, "Ina so goben Allah ya kai mu kyara kayan ki ki tafi gida. Sai na neme ki idan da yiwuwar ci gaba da zama da ki, idan kuma ba zan iya ba za ki ga saƙo. Allah ya kai mu," kawai ta faɗa murya na rawa tare da miƙewa ta wuce ɗaki. Duk yadda ta ji ta danna hawayenta ta kasa, sai da ta riƙa fitar da su kamar ruwan famfo. Dama ta san ƙarshen alewar ƙasa, duk wata barazanar rabuwa da ita ya gama nuna mata. Ta zauna a gefen gado ta yi kuka mai isarta, daga bisani ta lallashi kanta da tunanin wa za ta kira ta sanar da shi a waya. Ta san in ta kira yayyinta ƙarshe kiran Hamid za su yi su ba shi haƙuri, ita kuma ba za ta so haka ba. Da in har suka yi mata haka sun ƙara ba shi damar ya ci gaba da wulaƙanta ta.
Wannan tunanin da ta yi sa ta bar zancen kiran kowa, don ko ta koma gida ba za ta taɓa yarda wani daga cikin 'yan uwanta ya neme shi ba har sai ya yanke hukuncin da ya ga ya dace a kan aurensu. Hamid sai ya ji ya tsani Sakina saboda ganinsa sakinta yake sanyi tunda ta kasa kwantar da hankalinta su zauna lafiya. Ba zai yiwu don ya auri Madina ta riƙa yi wa 'yar mutane barazana ba, gwara tun wuri ya yi wa abin tufkar hanci, ko da bai sake ta ba to ta zauna a gidansu na wani lokaci don ta gane aurenta yana da mahimmanci. Zaman gidanta ya fi zaman gidan iyayenta. A haka Madina ta fito ta same shi ta zauna a gefen shi tana ɗaura kanta a kafaɗar shi. Baby, ka zo ka zauna a nan kai kaɗai. Ka zo mu ci abinci. Murmushi ya kakalo mata yana cewa su je ta zuba musu don da yunwa ya shigo gidan. A dining suka yada zango, yadda ya ga kyawawan kulolin da ta zuba abincin sai ya ji kamar ya ƙosa ya ci. Ko da ta buɗe nan take ya hango an yi ɓarnar man gyaɗa don miyar shanana da mai a sama. Ga kuma coleslaw da aka cika masa uban ƙwai don da yawa ta saka a ciki. Shiru ya yi kawai yana kallon ta, amma har ga Allah bai ji daɗin yadda take ɓarnatar da kayan abinci haka ba. Sakina ba ta saba yi mai ɓarna da kayan abinci ba. Madina ta shiga zuba masa abincin, da ta gama ta tura masa plate tana cewa bismillah. Sannu da ƙoƙari, amma ina pepper chicken ɗin da na ce ki yi? Sannan kin ajiye abinci ba ruwa ba drink. Ta ce sorry baby, na manta ne, bari na kawo ruwan. Amma fa ban sami yin pepper chicken ba, na dai saka kazar a cikin miya saboda aiki ya yi min yawa. Ok, ba damuwa, ɗauko ruwa da drink ɗin. To, ta ce masa ta wuce kicin, shi kuma ya saka cokali ya fara cin abincin. A yi da kan masha Allah, duk da shinkafar ta dahu sosai. Loma farko ya fara tunanin me a cikin abincin da ya ji zaƙi haka. Amma sai ya bayar ko a coleslaw ɗin ne don wasu suna saka siga. Ba zai ce abincin ya yi daɗi ba ko bai yi ba, don ya kasa gane wani irin ɗanɗano yake yi, ga kuma miyar ta ɗan yaji. Sannan kuma an zabga masa curry yana kama baki, sannan kuma kazar duk ta ragargaje, tsokar ya dafe sosai. Sauƙinsa bai ji ƙarni ba don da ya ji ba zai iya ci gaba da ci ba, haka ya ci gaba da cusawa daban ya fahimci ina daɗin abincin yake, sam bai fahimta ba. Kuma baya so ya nuna mata gazawarta don ya ga ta yi ƙoƙarin yin girki. Ta dawo ta ajiye ruwa ta zuba nata ta soma ci, haka dai Hamid ya ci rabi da ƙyar ya koma ya kora da ruwa yana tura plate ɗin. Ni na ƙoshi kuma abinci ba laifi ya yi daɗi, amma a ƙara gyara hannu don kin sani maciyin abinci ne. Amma na ji zaƙi ya fito a abincin don ban ji magi sosai ba, ko coleslaw ɗin ne kika saka siga? Ta ce ai haka ake yi yanzu, miyar ce na saka wa siga, sabon salon yin miya kenan, amma ya yi daɗi ko? Siga a cikin miya? Ban taɓa ji ba sai a gunki. To ya yi daɗi ba laifi, amma ni dai kar ki ƙara saka siga a miya, kamar zai fi ki amfani da tsohuwar hanyar da ake yi. Ta ce to shi kenan zan daina, amma ni ko a gidan ma haka na saba yi. Ta yi maganar tana murmushi cikin zabga masa ƙarya, shi ma murmushin ya yi miƙe yana cewa ta same shi a falo in ta gama. Sai ya tafi da gorar Pepsi yana kurɓa. Madina kam ita haka abincin ya yi mata daɗi, ta buɗe ciki ta kwashi girki, don har nashi da ya rage ta cinye, sannan dama bata zuba nata da yawa ba. Da ta gama ta miƙe ta bar kayan abincin a haka, bata kwashe ta mayar da su kicin ba, sai ta koma falo ta zauna. Nan ya ce su je bedroom ɗinta su yi kallo a system ɗin shi, ya samo wani fim masu kyau. Haka suka shiga ciki suka fara kallo cike da soyayya. Al'amarin gidan Hajiya kuwa bayan sallar magariba suka ci abincin Madina. Amma fa ta yi ta ƙorafin zaƙi ya fito a miyar, don sai da ta saka Jidda ta sauko mata da magi da ta barbaɗa abincin kafin ta ji ya yi mata daidai a baki.
Jidda ko kaɗan ta ci don sam abincin bai mata daɗi ba, coleslaw ɗin ne ta dinga ci don tana son shi sosai, gashi ya ji ƙwai. Hajiya da ta gama ci take cewa Alhaji, "Na so ka ɗanɗana abincin yarinyar ka ji zaƙi zaƙwai sai ka ce ba a saka magi ba. Ga nama duk ya raɓe a cikin miya sai ka ce makauniya ba ta gani ta wannan ɗanyen aikin." Ai abincin amarya sai ku Hajiya, ni kam ba zan ci ya tada mana hankali ba. Na ma ƙoshi da wannan farfesun. Jidda, zo ki kwashe kayan. Alhaji, da za ka amince mini da goben Allah ya kai mu na je gidan in yi mata gyara don kar ta riƙa yi wa Hamid girkin Turawa ya riƙa lalata masa ciki. Ba za ki je ko'ina ba, ba ruwanki, shi ya auro ta, in girkin bai yi masa ba da kansa zai yi magana ta gyara. Kin ga ina raba ki da shiga harkar yaran nan don gwara Sakina tana yi miki kawaici, amma wannan amaryar tasa ban hango kunya a tare da ita ba, kar ki jawo raini ya shiga tsakaninku. Allah ko Alhaji, ai ni na ga gyara gyara kayanka ne. Ta ce, "To maza tashi ki je ki ci gaba da yada girmanki tunda ke baki san ciwon kanki ba." Alhaji ya danƙara mata magana yana jan tsaki tare da miƙewa jin an kira sallar isha'i. Haka ya fice daga gidan ya bar Hajiya baki sake tana jin zafin yadda yake gwasale ta irin haka, kuma ta san ko gaban waye haka zai yi mata. Kwafa ta miƙe da ƙyar tana kiran Jidda akan ta zo ta kwashe kayan abincin ta gyara falon, sai ta wuce cikin bedroom ɗinta ta ɗauro alwala ta tayar da sallah. Ta yi raka'a biyu kenan ta ji cikinta ya yi wani mugun ƙullewa gefe ɗaya wanda ya sa ta kasa dukawa ruku'u. Nan take kuma ta ji tashin zuciya. Tusar da ta ji ya zo mata da ƙarfi ya sa ta sake shi sai kuma ya taho da zawo. Cikin tashin hankali Hajiya ta saki salati, "Na shiga uku, kashi fa na saki." Da sauri ta cire hijab ta kwance zani ta bar siket da ɗan kamfai ta nufi bayi a guje, ko kafin ta ƙarasa ciki zawo ya kubce mata da amai. Haka ta duka tana amai da zawo a lokaci guda, da zarar ya yunƙuro mata to tare take fitar da su. Hajiya ta saki kuka mai sauti tana ambaton sunan Allah a cikin ranta don ta fara ganin mutuwa a zahiri yana tunkaro ta. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana.